Ya ce wannan ayar tana nuna mana cewa aure invitation ne na tafiya aljanna. Wanda duk ya riƙe shi da kyau to ko zai shiga aljanna. Wanda duk ya sako-sako da shi, ya yi wasa da shi, to ya jefar da invitation ɗin ko ya yaga ta da kansa. Saboda haka mu lura da aure abu ne babba, tafarki ne na tafiya aljanna, tafarki ne na samun tsira a nan duniya, kuma mutunci da kima ɗan adam yake da ita. Domin duk wanda ba shi da aure, in ka kalle shi duk a saitarsa, duk gawurtarsa, kusan warin takalmi ne shi, ko mace ko namiji. In ana sai da takalmi naira miliyan 1000, in aka samu wari to fa ba wanda zai siye shi miliyan 500, sai sa'a ma wataƙila za a siye shi miliyan 1 ɗin. To haka namiji yake, haka mace take. Amma ana yin aure ya zama kifi guda, mace da namiji sun zama mutanen kirki. Idan mutum ya gawurta, duk gawurtarsa, idan yana da gida ba kowa a gidan na sunan aure sai shi kaɗai, to duk matar da aka ga ta shiga gidan, jama'a su ga ta shiga, ko mahaifiyarsa ce, in ba wanda suka sani ba, sai zargi ya shiga. Amma in akwai mace a gidan ta aure, in mata 1000 za su shiga su fita, ba wanda zai zarge shi. To wannan ya nuna mana wannan abu yana da muhimmanci sosai.